Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu ayunina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du, ya 'yan uwa, muna muku barka da yau, barka da wannan wata mai tarin albarka. Barkan mu da kasancewa a wannan tasha mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allah, kamar kullum a wannan gida mai tarin albarka ana ta hiddo tsarabobi da laƙunƙuna da taimako da hajoji. To yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba da iko an fito da wani muhimmin sirrin domin taimaka ma 'yan uwa a kan wannan wata. Da fatan Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sanya mu dace a cikin wannan abubuwa da muke nema na alkhairatu. Allah ka yi mana arziki na duniya da lahira, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka raba mu da fitintunu da tashin hankula, Allah ka zaunar da ƙasashen musulmai lafiya. A wannan sirri kamar yadda ake gani, insha Allah, sirrin iza waqa'atil waqi'a ne. Sirri ne kuma na jalabi insha Allah. Wanda duk yake so Allah ya ba shi kuɗin da zai hidimar rayuwar shi da abin da za a ci da abin da za a yi hidimomin ɗinkunan sallah ga iyali, ga yara, ga hidima, ga rayuwar, sai haƙuri yanzu. To insha Allahu ya yi ƙoƙari ya aikata wannan sirri, bi iznillahi Allah zai buɗa mai hanyoyi na arziki. Lallai sai ya yi mamakin abin da yake samu bi iznillahi. Ana karanta iza waqa'atil waqi'a tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta, adadin ayoyinta ƙafa 99. Ya ana karanta ta ƙafa 99 a kan dukkanin arzikin da kake nema, Allah zai damƙo shi ya mallaka maka a hannunka. Sannan kuma a wannan sirri, a sadakar ƙosai ko waina ba za ta isu ba a kan shi. Sadakar ƙosai ko waina ko wani wake da shinkafa ba ta isuwa a kan shi. Idan ka haɗa wannan sirri ka yi iza waƙa a ƙafa 99, 100 babu ɗaya kenan. To insha Allahu abin da ake so a samu rago ko ɗan akuya fari, ko dai me za a yanka fari ake so a yanka. Idan babu halin rago ko ɗan akuya, to insha Allahu sai ka samu fararen zakaru ko kaji farare waɗanda suke shekararru kamar guda uku sai ka yanka. To insha Allahu in ka yanka sai a yi sadaka da shi ainafin wannan naman, kai ba za ka ci ba. Kai ba za ka ci ba kai da ka yi wannan abu. In ka yanka aka gyara aka dafa ko aka soya, to sai a samu mabukata sai a ba su wannan nama, kai ba za ka ci ba. To bi iznillahi ta'ala idan an yi wannan sirri kamar yadda muka faɗa, to bi iznillahi ta'ala za a ga buɗi da ijabobi gabas da yamma, kudu da arewa. Insha Allahu ko ba ka huɗayya da mutum, in Allah da sai ka ga yana zuwa yana baka kuɗi bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri ne azimin, wanda sirrin nan ba yanzu muka yi niyyar fitowa da shi ba, amma ganin cewa yanda ainihin rayuwar ta ɗan yi tsada ga al'amura ga azumi, shi ya sanya muka fito da shi domin mu muku goron watan Ramadana da shi.
Sai kuma wani sirrin da za mu fito da shi in sha Allahu nan gaba kaɗan, sai mun shiga goman ƙarshe, za mu fito muku da wani muhimmin sirri shi ma wanda za a jarraba shi na salatin Tunajjina. Wanda mu duk dai sirrin nan ku ne ba ku jarraba ba kuka gani. Mu kam alhamdulillahi mun buga mun gani muna jin daɗi kuma alhamdulillahi. Daga nan muke taƙaita wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah.